A ranar 12 ga watan Yuni na kowace shekara, al'ummar Najeriya kan yi bikin Ranar Dimokuraɗiyya, wata rana da aka keɓe domin tunawa da gwagwarmayar da aka yi wajen tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya da kuma kare haƙƙin zaɓen 'yan ƙasar. An zaɓi wannan rana ne saboda muhimmancin zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 12 ga watan Yuni a 1993, wanda masana tarihi da masu sharhi kan siyasa ke kallo a matsayin ɗaya daga cikin mafi sahihanci, lumana da adalci a tarihin Najeriya. Duk da cewa gwamnatin mulkin soja ta soke sakamakon zaɓen, lamarin ya haifar da gagarumar fafutuka daga ƙungiyoyi da masu rajin dimokuraɗiyya domin dawo da mulkin farar hula. Ana ganin marigayi Moshood Kashimawo Olawale Abiola a matsayin wanda ya lashe zaɓen na 1993, kuma gwagwarmayar tabbatar da nasarar ta kasance ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suka taimaka wajen dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. A ranar 6 ga watan Yuni na shekarar 2018, gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari ta ayyana ranar 12 ga watan Yuni a matsayin sabuwar ranar dimokuraɗiyya ta ƙasa, inda ta maye gurbin ranar 29 ga watan Mayu da ake amfani da ita tun shekarar 2000. Daga baya kuma aka tabbatar da hakan a hukumance ta hanyar gyaran dokar hutun ƙasa. Tun bayan komawar mulkin farar hula a shekarar 1999, Najeriya ta gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da dama tare da sauye-sauyen gwamnati cikin lumana, sai dai har yanzu ƙasar na fuskantar ƙalubale da suka hada da matsalolin tattalin arziki, tsaro, cin hanci da rashawa, da kuma buƙatar ƙarfafa cibiyoyin dimokuraɗiyya. Masana harkokin siyasa sun bayyana cewa dimokuraɗiyya ba ta tsaya ga gudanar da zaɓe kawai ba, illa tana buƙatar bin doka, gaskiya, adalci, kare haƙƙin ɗan adam da kuma tabbatar da cewa gwamnati tana sauraron muradan al'umma. A bana, yayin da ake bikin Ranar Dimokuraɗiyya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na kare dimokuraɗiyya da aiwatar da manufofin da za su inganta rayuwar 'yan Najeriya. Ranar Dimokuraɗiyya na kasancewa wata muhimmiyar tunatarwa cewa ƙarfin dimokuraɗiyya yana hannun al'umma, kuma ci gabanta na dogara ne daga yadda 'yan ƙasa ke amfani da haƙƙoƙinsu tare da sauke nauyin da ke kansu wajen gina ƙasa mai adalci da ci gaba. Ku ci gaba da bin MGR Broadcast domin samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi da ɗumi-ɗuminsu. Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.